Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A wannan bidiyon da muka zo da shi, zan nuna yadda za a sai da dala USDT ta hanyar P2P, musamman ga waɗanda suka yi airdrop na DOGS kuma suke son su sayar. A exchanges guda biyu zan yi bidiyon nan, Bitget da Gate.io. A baya akwai bidiyon da muka yi na Bybit, sannan a can lokacin ana Binance akwai bidiyoyi, so duka su ma zan sa su link ɗinsu ƙarƙashin bidiyon nan domin su taimaka muku. So wannan bidiyo ne mai mahimmanci sosai, da Allah ku kalle shi a ƙarshe domin ku gane, ku ga yadda ake wannan abu. Zan shiga cikin exchange na wani Bitget, fara da ita. Kamar yadda kuka gani, nan shine homepage na Bitget. Idan ka taɓa asset, za ka ga abin da kake da shi. Ina da $5 a balance ɗina. Sannan in ka taɓa account, za ka ga a wani ɓangare take, a spot take. Ana yin P2P a spot wallet? A'a, sai ka mai da shi funding. Ya za ka yi? Ka taɓa transfer ɗin nan. So sama yana spot, ƙasa kuma sai ka zaɓi funding. Kun ga funding account. Nan wajen coin sai ka taɓa BTC ɗin nan, ka zaɓi USDT. Waɗannan su ne coin ɗin da wato in an turo ma kai tsaye za su zo spot. Amma in ba waɗannan ba, su tsarin Bitget, duk token ɗin da aka turo ma spot wallet yake zuwa, trading kawai za ka yi. Kamar in an turo ma DOGS ɗinka, ba transfer, a spot wallet zai je. So na zaɓi USDT, na taɓa all gefen nan ko max a wani exchange ɗin, sai ka taɓa confirm. Yanzu ya tashi daga spot. In na refresh, za ku ga ya koma gashi a funding. Ina fata kun gane. So yanzu sai ka je ka siyar, ka taɓa kan shi, ka zaɓi USDT. Daga ƙasa kun ga sell, ka taɓa sell, zai kai ka wajen P2P kai tsaye. Kun gani ko? Idan kuma ba haka ba, za ka iya dawowa baya home, sai ka taɓa can sama hannun hagu. So sai ka zo nan ƙasa, ga P2P nan, sai ka zaɓa, sai ka taɓa ɓangaren sell. To yanzu da nake cikin ɓangaren P2P, abin da za ka yi shine wannan $5 ɗin bai fi naira 8,000 da wani abu ba, ko 8,000, tunda dalar ta ɗan haura 1,600. So sai ka taɓa wajen limit ɗin nan, saboda in ka tafi za ka yi ta searching ne. Kuma kun ga wannan limit ɗinsu na manyan, na saman nan manya ne. So za ku ga nan miliyan 5 ne zuwa miliyan 75. So a haka zan sha wahala. Sai ka taɓa wajen limit ɗin nan, sai ka rubuta adadin da kake tunanin farashin dalar ka ne. Ba lallai sai ya zama exact ba. Ni dai ina ganin ba za ta wuce 8,000 ba, na yi confirm. So wannan ya bani daidai irin nawa, irin mutanen da zan yi trading da su. Ga farashin sa nan 1,599 ya fara. Kana yin ƙasa farashi yana raguwa, na sama ya fi farashi mai kyau. Haka idan wajen siya ne, na sama ya fi farashi mai kyau, ƙasa yana ƙaruwa. So wannan shine. Za ka duba kaga kamar yanzu wannan na farkon nan, Davis Crypto ɗin nan, ya yi trade guda 3,004, ya ƙware. Za ka duba wanda ya trade da yawa, sannan yana da percentage na completion 100%. So wannan ya cancanta in yi trade da shi. Ƙasa kuma yana da limit nan na 5,000 zuwa 500,000, yana cikin wanda zan iya trade da su kenan. Limit yana da mahimmanci, in ba limit ɗinka ba ne ba za ka iya ba. Sannan in ka duba na ƙasan nan, shi ma ya yi trade da yawa, 711, kuma yana da 100%. Sannan yana limit 1,200 zuwa 479,000, yana cikin wanda zan iya yi da su. Sannan wannan na ƙasan shi ma Abin Exchange, shi ma haka, ya daga 2,000 ne limit ɗinsa zuwa 239,000, kuma yana da 100%. Sannan ya yi trade 2,639. Sannan a gefen kowanne za ku ga akwai wani kore green. Wannan green ɗin yana nufin yana online. So wa'annan su ne abin da muke dubawa. Kana duba wannan yayi, kakka je express, saboda express za a yi haɗa ka da wanda bai da wannan criterion da kake nema. Kai refresh saboda na daɗe a wajen. To ya bani wannan wa'inda dai ya bani still. So zan taɓa sell ɗin nan kan Davis na farkon. So nan wajen zan taɓa max, duka daloli na nake so na sayar, 8,000 da naira 10.99, send with zero fees. So yanzu wannan ina jira ya saka min kuɗin a banki na. Abin da na manta shine in gaya muku yadda ake saita banki. Sai ka saita banki farko kafin kai wannan. In ka shigo cikin P2P ɗin nan, za ka taɓa ɗigo uku hannun dama. Kun ga payment method, sai ka taɓa. Kun gani na sa OPay ɗina. To nan sai ka taɓa add. Misali zan ƙara wani bankin. Ka zaɓi, ka bar shi a bank transfer ɗin nan, ka zaɓe shi. Nan wajen bank name zan sa ɗaya OPay ɗina.
Nan account number, bank account number. Nan kuma bank branch, zan sa Kano. Nan card number optional ne, ba sai ka sa ba. To yanzu wannan ɗaya lamba ta na sa, zan yi confirming. So wannan an tura saƙo email ɗina da kuma Google Authenticator. Sai ka saita email, ba lallai ka saita Google Authenticator ba. Ina fata kun gane. So yanzu zan fara zuwa email ɗina na ɗauko code. 487060, zan zo na sa shi. Sai na je na ɗauko Google Authenticator. Ok, akwai phone password, zan sa shi farko saboda Google Authenticator zai iya yin sanyi. To zan ɗauko Google Authenticator. Yawwa, to kun ga na ƙara banki. Yanzu za ku ga bankunan guda biyu ne. Ina fata kun gane. So yanzu idan ka je siyarwa, za su baka option su ce wani bankin kake so a tura maka. Yanzu zan je wajen odan nan domin na gani shi wanda zai samu yana da saƙo. Zan taɓa wajen contact ɗin nan. Zan iya contacting ɗin shi in gani akwai wani abu da ya rubuta. Kun ga babu wani abu da ya rubuta. Misali, wani yana cewa ka sa phone number ko wani abu makamancin haka. Yanzu wannan dai zan jira ya biya. Zan je Gate in yi da Gate in gani yadda abin yake. Yau wannan shine dashboard na farko da zaka na Gate. Yanzu idan ku duba za ku ga ina da $4 available, ga kuma ta dog ɗin nan da aka turo take trading a 28.7. So wannan dala hudun ita zan yi wa P2P. Ina fata kun gane. So zan iya na je home, na taɓa nan sama hannun hagu. Kun ga asset, in buɗe asset, sai na taɓa P2P trade. Ai kun ga wannan arrow na gefen asset na taɓa, sannan P2P trade ya fito. So nan zan taɓa. Kun ga buy da sell, zan je ɓangaren sell. Kamar dai wancan dala hudun nan nawa nake tunanin za ta yi? Ina tunanin za ta yi kamar 6,000 da wani abu. So zan sa 6,000 dai in yi searching. To wannan da suka bani wanda zan iya yi da su ne. Amma na farko trade bakwai yayi, deal 7, 43% baya cikin tsari. Kai ƙasa kawai. Wannan mai 87 ma ba za ka yi da shi ba har sai ya wuce 90 a shawarce kenan. So wa'annan duk ba zan yi da su ba saboda ba su cika sharaɗan da zan yi trade da su ba gaskiya. So wannan maka yana cikin wanda zan iya trade da shi, yana da 94%, sannan ya yi deal 1,034, sannan limit ɗin shi 1,567 zuwa 783,000. So kuma yana supporting bank transfer da kuma Dash App. Abinda na manta in gaya muku a can kenan. Kun ga wasu suna sa specific banki a wajen, su ce su OPay suke supporting, wani ya ce PalmPay. To ya ce PalmPay, ni kuma ba PalmPay zan nake amfani da shi ba, to ba zan iya trade da shi ba. Ina fata kun gane. So yanzu wannan dai maka ya cancanta. So in ka duba ƙasa za ku ga duk yawancin su sauran ba su cancanta ba, amma zan zaɓi maka. Sai na je can ƙasa ne zan iya samun wanda suka cancanta. Amma wannan farashinsa ya yi kaɗan. Farashinsa ya yi kaɗan. Zan yi refresh na gani ko zan samu wani. To yanzu kun ga Allied Exchange ya zo da farashi mai kyau, 1,295, sannan 87 ya yi deal 6,000. To saboda deal ɗin shi zan iya zaɓen shi wannan na sama. Ina fata kun gane. Limit ɗin shi kuma 4,787. To zan siyar wannan Allied Exchange gaskiya saboda ba matsala, dan dai 87 ya kusa 90 kasancewar babu. To nan zan taɓi choose payment. Shi ma ina da banki biyu ne a nan, shi yasa ya bani choose payment. Ina fata kun gane. Kamar yadda yanzu in naje Bitget zan gani sun bani option biyu saboda na sa account biyu. So wannan dai na zaɓi ɗaya daga cikin account ɗina, zan taɓa sell USDT. Yanzu zai order ta yi creating. Ina jira ya sa kuɗi. Wancan kuma na ɗazu ya samu.
Your order has been filled.
Ji sun ce order has been filled. So yanzu za ta iya kai ka kai tsaye ko kuma ka taɓa nan ya kai ka. Kun gani gashi nan pending to be paid order kenan. In ka taɓa kan order za ka gani ko yana buƙatar wani saƙo. Sai ka taɓa wajen message. So kun gani baya buƙatar wani saƙo, shi ma baya buƙatar ka sa phone number ko wani abu. To zan jira ya sa. Shi ma wannan zan nuna muku yadda ake saka banki, saboda in ka je sai ka sa banki. Ka taɓa ɗigo uku hannun dama kamar wancan. Kun ga payment method sama, ka taɓa. So kun ga nan ina da payment method guda uku. Akwai bank transfer guda biyu, sannan akwai Dash App ɗaya. So zan iya adding payment method. Zan yi adding nan wajen, zan sa a fiat, zan bar shi a USDT. Payment method zan zaɓi, tunda kun ga na sa bank transfer OPay ɗina, zan iya zaɓar yanzu OPay specific. Ina fata kun gane. Kun ga ba OPay, so zan taɓi in searching in gani ko Paycom suka sa. Kun gani ba su sa Paycom ba. So dole sai dai bank transfer zan yi amfani da shi in saka wani bankin na, kuma babu wani banki da zan sa. Babu wani banki da zan sa gaskiya. To abin da dai ake yi ɗaya ne kawai, yanzu za ka sa sunan bankin a nan. In ka sa sunan bankin, ka sa branch, dole bankin ya kasance wanda yake bearing sunanka, sai kuma ka sa account number, sai ka yi adding, shi ma sai ka sa verification, shi kenan. Ba sai mun nuna wannan ba, na san za ku iya. So yanzu zan je wajen order can, tunda na ga gashi kuɗi ya shigo min ₦8,000 da ₦10, bai biya ɗigo 99 ba. To zan je na saka mai wannan, kuma ina jira wato ya biya ni. To yanzu in na refresh zan ga ya nemi in saka me saboda ya biya. To sai ka taɓa release ɗin nan. Ko da ka yi refresh kaga babu, baka gani ba, za ka koma baya ne kamar haka. Koma baya ya dawo nan, ka ƙara taɓa nan wajen alamun odan nan, ya buɗe ma, ka taɓa ta sama wadda ita ce baka kammala ba, ka taɓa release. So nan sai ka ce "I have confirmed receipt of wannan adadin kuɗin", sai ka taɓa confirm, zai kai ka inda za ka yi verification na ƙarshe. So ba lallai sai ka sai ta two step verification ba. Ni na sa phone password, wanda shine a mazaunin ba sai an tura min saƙo a email ba. So zan sa password ɗina, shikenan na saka me. Yanzu wannan na gama kasuwanci da shi. A sama za ku ga an rubuta completed, shikenan na gama kasuwanci da shi, na kulle Bitget ɗita. Yanzu ina jiran wannan na Gate ya biya ni, ina jira ya biya ni. So idan ya biya ni wannan adadin kuɗin 6,478, ni shi ma sai na sakan me. Amma su suna da wani tsari su wannan Gate ɗin, ban sani ba dai ko ban yi updating ba ne. Nan payment receipt yana fitowa tun kafin a biya ka, tun kafin ya je ya taɓa shi trading. Saɓanin wancan, kun ga ai sai da ya biya, ya je ya taɓa cewa ya biya, sannan release ɗin nan ya fito. So wannan kenan. Sannan masu amfani da Binance ba za ku iya, wato ba za ku iya P2P a cikin Binance ba, sai dai ku turo dalar ku cikin nan. Zan yi amfani da wannan advantage ɗin in nuna muku yadda za ku yi. Misali, in ka taɓa deposit, sai ka taɓa on chain, sai ka sa USDT Tether ta saman nan. To sai ka zaɓi network. Wannan ya fi komai mahimmanci, network, saboda network zai baka dama ka turo network mai sauƙi ba tare da an caje ka da yawa ba. Kun ga da bamu da network ɗin nan da yawa, sai dai ERC20, sorry, ERC20 ko TRC20 na Tron wannan. So TRC20 da dala 1 ake caja, yayi yawa. So yanzu wannan network ɗin dukkan nan za su baka dama ka turo da sauƙi, ko Arbitrum 1 ko BEP20 ko Avalanche, that is a wannan C-chain AVAX, ko kuma ka turo a Polygon ko Optimism ko Solana. Ga network nan da yawa. To amma ba a nan sauƙin yake ba, sauƙin a Binance yake. So za ka je Binance. Bidiyon ya yi tsayi amma ku yi haƙuri saboda ina so in yi covering abubuwa ne. Misali, yanzu in ka je Binance ɓangaren spot ɗinka, withdraw, sai ka sa USDT. In ka canja abin nan DOT ɗinka zuwa USDT kenan, sai ka taɓa na saman nan, send via crypto network, shine on chain. So nan wajen, nan address ɗin da za ka ɗauko a can ne, amma kafin nan sai ka taɓa network ɗin nan. Kun ga network kala-kala. Kun ga Intron ne dala 2 ma, kun ga dala 2 ma yanzu in TRC20 ne. BEP20 kuma 0.1 dala, misali bai fi naira 160 ba. Kun gane ko? Sannan Ethereum ba za a yi amfani da shi ba, dala 4. Polygon ma 0.1. Solana ya yi tsada, dala 1. Arbitrum 0.11. Avalanche 0.11. Sannan Optimism dai ya fi sauƙi, 0.028. Ga NEAR na 0.2, shi ma bai fi naira 320 ba. Celo ba na amfani da shi. Ga network dai da yawa, amma depending on network ɗin da yake available inda zaka tura. Yanzu in nan zan turo, zan duba wani network yake available. Kawai zan tura wannan Smart Chain. Kun gane?
Zan zaɓi BNB Smart Chain BEP20. Kun ga wannan address na BEP20 ne, ka tabbatar nan ya hau BEP20, sannan ka kwafe shi, sai ka je can Binance ɗinka, sai ka zaɓi wannan BEP20 ɗin, network ɗin shi, sai ka sa address ɗin da ka ɗauka na BEP20 a can. Sai ka zo nan ka sa adadin dalar da za ka tura can inda za ka yi P2P ka sayar. Kuɗin da za a caje ka kaɗan ne saboda network ɗin BEP20 ka sa. Ina fata kun gane, mun gama da wannan. Yanzu zan jira wancan ya biya ni domin na zo na kammala wannan bidiyon. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan order gashi ta yi cancel. Kuma laifina ne, ina sauri ban duba ba, baya online, baya online. To amma mintuna in suka cika dama zai yi cancel automatically, dalar ƙananan. So shi yasa siyarwa ya fi sauƙi akan siye. Siye sai ka tura kuɗi, in yana offline kun ga matsala ta shiga, sai ya dawo online sannan ya saka maka. So yanzu zan je na nemo wani insha Allah. To kamar yadda kuke gani, yanzu zan ƙara searching ɗin wani. Zan sa kamar let's say 6000 ɗin, saboda wancan baya online ne gaskiya, kuma laifina ne ina sauri ban duba ba. Dole a ƙasan sunan mutum za ku ga akwai, a ƙasan hotonsa za ku ga akwai wani ɗan ɗigon kore. To wannan ne alamun yana online. Kun ga yanzu wannan Alijo Arzaki, Rijiyar Zaki ne, I think shi zan zaɓa. Zan sa mai all, sai in zaɓi banki inda bankuna na biyu ne a wajen. So zan yi da shi insha Allah.
Your order has been filled.
Gani Nazifi Prime, dama wannan already muna ɗan yi, wani lokacin muna duba odojin da muka yi baya mu gani wanda ya fi sauri sai mu yi da shi. So yanzu zan gani yana da wani saƙo, bari in masa saƙo in ce ina online, zan yi sakan mai da wuri. Okay. Na yi kuskure, ina so in sa "I will release fast", so na sa "release fast". So no problem, gashi nan ya ce kun ga har ya saka. Kun gani har ya saka. Har ya saka. So wannan shine ake kira da sauri. To wani lokacin haka za ku ga abin yake. Yanzu kawai zan taɓa payment receipt. Gashi nan yanzu na yi confirming, su ba wani password. Kun ga completed, an gama. So wannan a taƙaice dai gaskiya inda ake P2P kenan a Bitget da Gate.io wajen siyar da dala. Kuma ina fata dai za ku iya yi. In ma dai ba za ku iya ba, ku samu guidance ko a unguwarku wanda ya iya sai ya nuna muku yadda ake, ko kuma in kun san wani yana harkar dala kuna iya tura mai kai tsaye ya siyar muku, ya siya. Kuma ku tabbatar in za ku tura ku lura da wannan network da na nuna muku. Ina fata ku ji daɗin wannan bidiyo, ku yi sharing ɗinsa domin 'yan uwa su amfana. Sai an jima, na gode.